أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan ranar ta Lahadi, 5 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1447, wanda ya yi daidai da 22 ga watan Fabrairu, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2026, a cikin masallacin Zaidu ɗan Thabit, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mushi yadda, a cikin unguwar Gidan Dilo a cikin jihar Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsiri a cikin wannan watan mai daraja mai albarka, wato watan Ramadan. Ya Allah, ka azurta mu da alkhairai da albarkokin da ke cikin wannan watan. Babu ko shakka ba mu gushe ba a cikin tafsirin Suratul Fatiha, Ummul Qur'an, as-sab'ul mathani, wadda aka saukar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a garin Makka, wanda har wa yau wajiya muna a cikin aya ta 4 daga cikin ayoyin wannan surar mai daraja mai albarka. Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi nuni akan cewa lallai tabbas yabo ya tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga mai renon halittu, wanda shine Ubangiji subhanahu wata'ala, mai rahama ga dukkanin muminai da waɗanda ba su ba a cikin gidan duniya, wanda ke da keɓantaccen jinƙai ga bayan shi muminai a gobe kiyama. Sannan Allah daga cikin siffofin shi ya kasance shine wanda yake da mulki a ranar sakamako, shine wanda yake saka mabayi daga dukkanin abubuwan da suka aikata a gobe kiyama, abubuwan da suka aikata a gidan duniya. Maliki yawmiddin, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata a cikin Alƙur'ani firgici da ake samu a ranar sakamako, razana da ake samu a ranar sakamako, yadda mutane ke gurfana a gaban Allah a ɗauki shekaru 50,000 ana jiran Allah Maɗaukakin Sarki domin ya zo ya yi hisabi ga bayin shi. Wanda babu ko shakka akwai bala'uka masu ɗimbin yawa da ke tunkarar ɗan adam a wannan wunin na farfajiyar alƙiyama, yawmuddin, ranar da ake sakawa mutane da dukkanin ayyuka da ya kasance sun aikata a cikin gidan duniya. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana muna Hanyar da idan muka bi ta, babu ko shakka za mu iya wanyewa, za mu iya kuɓuta, za mu iya samun tsira a wannan wunin yau mai yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane ke tsayuwa suna jiran ubangijin talikai, wanda ya ba su rayuwa a gidan duniya, ya ba su dama a gidan duniya, ya ba su arziki don su amfana ma kansu abin da zai amfane su a gobe kiyama. Suna jiran shi. Sai Allah ya ambata cewa idan dai har suna son su samu tsira a gobe kiyama, wace hanya ce za su bi? Wannan hanyar ita ce hanyar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Su sanya a cikin zukatansu, su faɗi a ga harsunansu, sa'an nan ya bayyana a gaɓoɓinsu cewa Allah kaɗai suke bauta kuma gare shi kaɗai suke neman taimako. Almuhim ya zamto ba sa neman taimakon kowa sai a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ga wannan ayar, al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, tilmidh Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahumallahu ta'ala, yayi littafi da ake kira Madarijus Salikin wa Manazil Baina Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, wanda a cikin wannan littafin yake bayanin hanya ta samun tsira a gobe kiyama. Wace hanya za a bi a samu rayuwa mai daɗi a nan gidan duniya? Wace hanya za a bi a samu tsira, a samu aminci, a samu gidan aljanna? Wannan hanyar ba za ta taɓa wuce hanyar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba. Allah kaɗai muke bauta kuma shi kaɗai muke neman taimakonsa. Wanda a jiya mun ji cewa wannan shine alƙawari, amanar da muka ɗauko a wurin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawari da mu cewa idan ya halicce mu a gidan duniya, lallai za mu bauta mai shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Lallai kuma Allah ya ja hankalin bayi, kada Allah ya haɗu da wani mutum a gobe kiyama ya ce shi ya rafkana game da tsaida wannan tauhidin, shi ya rafkana game da bautawa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan imani da kuma tauhidi. ‘Yan uwa musulmi, Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan ayar ya ambata muna hanyar da idan mutum ya bi ta ɗoɗar zai samu kaiwa zuwa ga rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, shine bautar Allah. Wanda a jiya muka ambata abin da ke kishiyantar bautar Allah, abin da ke kishiyantar shirka a sunnar Annabi Muhammad. Wanda babu ko shakka shirka ta kasance min akhtari dhunub, tana daga cikin zunubai mafi haɗari, mafi girma, wanda matsawar mutum ya mutu yana haɗa Allah da wani, ya warware tauhidi, yana kishiyantar tauhidi, babu ko shakka irin wannan mutumin Allah ba zai gafarta mashi ba, kamar yadda Allah ya ambata muna a cikin Alƙur'ani, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya muna cewa lallai duk wanda ya shirka da Allah, to fa tabbas Allah ya haramta mai gidan aljanna, makoma ta yi wuta ce, azzalumai ba su da mataimaki a gobe kiyama. Wanda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, a lokacin da manzon Allah yake masa habbai jan hankali game da lamarin shirka, wanda Abdullahi dan Mas'ud, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, kamar yadda hadisin ya inganta a cikin Sahihul Jami'is Saghir na Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, a hadisin na 1447, babu ko shakka ingantacce ne daga Annabi Muhammad, ya ce lamma nazalat, yayin da wannan ayar ta sauka da Allah yake cewa a cikin wannan ayar, waɗanda ya kasance sun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, waɗanda ya kasance sun yi imani da Allah, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan ayar ya ambata cewa waɗannan da suka ba da gaskiya ga Allah, Waɗannan da suka yi imani da Allah, walam yalbisu imanahum bi zulmin, sai gashi kuma ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, ula'ika lahumul amnu, waɗannan su ne ke da aminci, wa hum muhtadun, kuma su waɗanda ake shiryarwa ne zuwa ga tafarki. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar, fashaqqa dhalika ala sahaba, sai fahimtar wannan ayar ta tsananta ga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, ga faɗin Allah dai, ayyuna lam yadhlim nafsahu, shin cikin mu a duniya wane ne wanda bai taɓa zalunta kashi ba? Dare da rana cikin zalunta kawunan muke, dare da rana cikin aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so muke ko da yaushe a cikin duniya. Suka ce, wane ne cikin wanda bai taɓa zaluntan kanshi ba? Suke tambayar Annabi Muhammad. Sai manzon Allah yake cewa, halan ba ku ji abin da bawan Allah Luqman ya faɗi ba ga ɗanshi a lokacin da yake mai nasiha, a lokacin da yake mai wasiya? Me ya ce a cikin suratul Luqman? Ya bunay la tushrik billah.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin wannan a lokacin da yake ba da labari game da bawan shi, wato bawan Allah Luqman, wanda ga ittifaqin dukkanin malaman tafsiri, malaman sunna sun tafi akan cewa lallai Luqmanul Hakim ba annabin Allah ba ne, bal abdun min ibadillahi, bawa ne daga cikin bayin Allah. So Allah yake cewa Annabi Muhammad, ka tuna lokacin da Luqman ya kasance yana maɗan shi wa'azi, yana maɗan shi nasiha. Me ya ce maɗan nashi? Ya bunai, ya kai ɗana, la tushrik billah, kada ka yadda kai shirka da Allah, inna shirka la zulmun azim, domin shirka zalunci ne mai girma. Sai Annabi Muhammad ya ce, abin da kuke ɗauka ba fa shine yadda kuka tafi ba a cikin wannan halin. Abinda ake magana a cikin wannan game da lamarin shirka, game da abin da Allah yake nufi da zulm, shine shirka da Allah. Duba da wannan faɗin na Ubangiji subhanahu wata'ala, inna shirka la zulmun azim, lallai shirka fa zalunci ne mai girma, wannan in ji Allah Maɗaukakin sarki. Ganan ya zanto da cewa lallai 'yan uwa musulmi, babban abun da yake tunkaran mu a cikin duniya, babban abun da yake hana ma mafi yawan bayi shiga gidan aljanna shine shirka da Allah Maɗaukakin sarki. Wanda a cikin Alƙur'ani Allah bai taɓa sassauta ma wani mutum ɗaya ba daga cikin mutanen duniya game da lamari na haɗa shi da wani a cikin bauta. A cikin suratul An'am Allah sai da ya jero annabawa da dama, daga ƙarshe sai Allah ya ce walau ashraku la habita anhum.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Allah Maɗaukakin sarki bayan ya ambaci annabawa da dama, ya ambace su a wannan halin, sai Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa duk waɗannan annabawan nashi da manzanni daga cikinsu, wallahi da za a samu wani mutum ɗaya daga cikinsu ya shirka da Allah, to da dukkanin aikin da suke aikatawa ya ɓaci, in ji Ubangiji subhanahu wata'ala. Wanda ma ya saukar da irin wannan ayar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, da inda Allah yake jan hankalin manzon Allah, duk da mu ake jan hankali mu al'ummar Annabi Muhammad, tunda ba zai yi ba ga annabin Allah ya shirka da Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce la in ashrakta.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa mu tabbas mun yi wahayi zuwa gare ka Da waɗanda ke gabaninka daga cikin annabawa da al'ummomi gabaki ɗayansu, la'in ashrakta, wallahi da a ce kai shirka, la yahbatanna amaluk, to wallahi da dukkanin aikinka ya ɓaci, in ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan ana magana da Annabi Muhammad ne. Me tamaninka ga wanda ya kasance kuma ƙasa yake ga Annabi Muhammad ta fuskar daraja, ta fuskar kima, ta fuskar albarka, ta fuskar matsayi a wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala? Lamarin ya fi girma idan an kwatanta zuwa ga wani wanda ba haka ba. ‘Yan uwa musulmi, duk wanda ya shirka da Allah, babu ko shakka Allah ba zai gafarta mishi ba. Idan ya mutu yana shirkar da Allah, babu ko shakka makoma ta za ta kasance wuta ce, in ji Annabi Muhammad, da kuma faɗin Allah a cikin Alƙur'ani. Ya inganta a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wanda ke cikin Sunan Tirmidhi, yana cikin Bahjatun Nadirin, sharhi na Riyadus Salihin, littafi na Salimul Hilali, ɗalibin Albani rahimahullahu ta'ala, wanda Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya ambace shi a cikin sharhi Riyadus Salihin a mujallar na biyu, shafi na 28, wanda a cikin wannan hadisin Annabi Muhammad da ke cewa su zunubai sun kasu kashi biyu: zambun ya Allah wa zambun la yaghfiru Allah. Akwai zunubin da Allah yake gafartawa, kuma akwai zunubin da idan an mutu ana yin shi Allah bai yafiya, saboda an ci amanar Allah ne, an ci amanar addinin Allah ne, an ci amanar ni'imar da Allah ya yi gabayi ne a cikin doron ƙasa. Don bai kamata a ce wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina, Allah ya cika muku ni'imomin shi, ga sunan ni'imomi na fili waɗanda kuke gani da waɗanda ba kwa gani ga baki ɗaya. Duk da wannan kuma a ce ku dinga shirka da Allah Maɗaukakin sarki, ku dinga zuwa wurin bokaye, sa'annan ku dinga ibada a wurin kaburburra. Shi yasa ga nan, ƴan uwa musulmi, ya inganta a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ko da kabarin manzon Allah mutum zai je, ya je ya kai wa Annabi Muhammad wata buƙata daga cikin bukatocin shi, kasuwanci ne yake so ya haɓaka, iyali ne yake so Allah ya sahale mashi yadda zai aurar da su, lamuran rayuwa ne sun mai kunci, ya je wurin kabarin Annabi Muhammad ya nemi manzon Allah cewa ya cece shi, ko ya agaza mashi, ko ya taimake shi, ko ya biya mai buƙata, wannan ya kafurta a sunnar Annabi Muhammad, ya bar addinin musulunci ga baki ɗaya. Gawa ake kai koke? Shine ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa yake da ikon biyan buƙata? Shine Ubangiji subhanahu wata'ala. Ka yanke duk wata alaka ga wani mutum cikin duniya ko wata halitta, ka bar ta tsakaninka da kai da Allah, zaka ga aiki da cikawa. Shine ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka zauna kan wannan a cikin duniya, kuma ta ka mutu kan shi, a tayar da kai gobe kiyama tare da tawaga ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan shi dama shi dan Allah ya ambata muna a cikin Alqur'ani, inna ma yad'u hizbahu.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Kawai shi dan yana kiran runduna ta ne don su kasance daga cikin 'yan sa'ir, don su kasance daga cikin waɗanda ke dawwama a cikin wuta dindindin, ko waɗanda ke shiga wuta na wucin gadi gabanin a fidda su, bayan talakawa sun zauna a masakayyinsu, bayan Allah waɗanda suka riƙe tauhidi da imani sun kasance sun tsufa a gidan aljanna, sun dawwama a gidan aljanna, sun fara jin daɗi tare da iyalansu. Sannan su ko idan ma Allah ya taimake su ba su mutu akan shirka ba, zunubai ne, cin haramun da cin amana da kallon abin da bai dace ba da sabon Allah, ga sunan zantuka, su ne suka sanya su a gidan wutar. Daga baya za a fidda su da rahamar Allah a sanya su a gidan aljanna. ‘Yan uwa musulmi, lallai tabbas lamarin shirka na da haɗari mai girma a sunnar manzon Allah. A Sheikh Ahmad ibn Abdurrahman Al-Qasim yake ambatawa a cikin Tafsirul Qur'ani bil Qur'an was Sunnati wal Athar wa bil Uslub al Hadith, a mujallar na farko shafi na 55, ya ce wa wallahi la'amrun rabbi ta'ala fi kitabihi wa balaghihi wa inzarihi Wa nahyihi lil bashar wa amrul Mustafa sallallahu alaihi wa sallam wa nahyihi fi sunnatihi la a'zama min marasimil muluk war ru'asa'i wal balaghat al harbiyya law kanu ya'lamun wa sawfa ya'lamun haythu la yanfa'uhum dhalika wa yad'una ala anfusihim bil wayli wath thubur. Wallahi ya ce na rantsi da Allah, lamarin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, umarnin Allah Maɗaukakin sarki da yake ambatawa a cikin Alƙur'ani, da gargaɗin da yake yi, da jan hankalin da yake yi, da hannunka mai sanda da Allah yake mabayi a cikin Alƙur'ani, da inda yake hana su kada ku yi kaza, kada ku aikata abu kaza, da umarni na Annabi Muhammad da hani na manzon Allah, wallahi su an mafi girma fiye da zaluncin abin nan masu mulki, fiye da zaluncin shugabanni, fiye da cutarwar da ake yi ta fuskar yaƙi da duk wani kutun gwila da ake yi ga baki ɗaya. Da a ce mutane sun san bala'in da ke a wurin Allah, da a ce mutane sun san azabar da Allah ya tattali ga waɗanda ya kasance sun yi shirka da gare shi, sun saba mashi a gidan duniya, wallahi al'azim da ba su yi shirka da Allah Maɗaukakin sarki ba, wallahi al'azim da ba su saba ma Allah Maɗaukakin sarki ba, da a ce sun sani. Wa sawfa ya'lamun, kuma wallahi da ma za su sani, in ji Allah, haythu la yanfa'uhum dalika, a lokacin da sanin ba zai amfane su ba. Wa yad'una ala anfusihim bil waili wath thubur, sa'an nan za su kira ma kansu, za su yi ma kansu addu'a ta bani da kuma shiga halaka da shiga firgici da wayo su Allah wayo su kansu, kuma a lokacin da abin ba zai amfane su ba. Wanda Allah ya ambata muna a cikin Alƙur'ani abin da ya sa mutane suke shagala a gidan duniya har suke mantawa game da alƙawarin da suka ɗauko ma Allah Maɗaukakin sarki, a inda Allah yake ambatawa a cikin Suratul Takathur, Allah ya ce alhakumut takathur.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون.
Na'am.
ثم كلا سوف تعلمون.
Na'am.
كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم.
Na'am.
ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin wannan surar cewa alfahari da son tara iyali da dukiyoyi da mata da abubuwan jin daɗin duniya ya shagaltar da ku game da tsare dokokin Allah, ya shagaltar da ku game da neman ilimin addinin Allah, ya shagaltar da ku game da yin sallah a cikin jam'i, ya shagaltar da ku game da riko da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah ya ce har sai kun ziyarci kaburbura, har sai an ɗauke ku an je an kai ku, yanzu kun riga da kun mutu kun bar duniya. Allah ya ce kalla saufa ta'lamun, lalle a lokacin ne wallahi za ku sani. Thumma kalla saufa ta'lamun, sa'an nan wallahi za ku sani. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, ina ma dai da a ce kun san ilimi na yaqini, wala latarawunnal jahim, kuma da a ce kun ga wutar jahim ƙairi da muzu, wadda Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, a inda Allah yake cewa a cikin suratul Ghafir, a inda Allah yake cewa idza ra'atuhum min makanin.
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata da cewa idan wuta ta hangi mutane daga wuri nesa a lokacin da aka zo da ita, saboda Allah ya gaya mana cewa lallai tabbas za a kawo ta a farfajiyar kiyama, in ji Ubangiji ta'ala a cikin suratul Fajr, waji a yawma idin.
وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Kuma a wannan wunin na alkiyama za a zo da wuta ta jahannama, za a zo da wuta a aje ta a farfajiyar kiyama, wanda hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ingantacce wanda ke cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim ya bayyana muna yadda za a zo da wutar ta jahannama. Annabi Muhammad ya ce yu'ta bi jahannam, wallahi za a zo da wutar jahannama a ranar alkiyama tana da linzami guda 70,000, ma'a kulli lijamin, tare da kowane linzami akwai mala'iki 70,000, ya jurrunaha, suna jan wutar tana jan su, suna janta tana jan su har su zo. Akwai lokacin da Annabi Muhammad ya ce a wani hadisi ingantacce, wutar za ta kuce a hannun mala'ikun Allah, inda ba dan da taimakon Allah ba an kamo ta an kafa ta, to wallahi da ta canye duk wanda ke a wannan farfaje ta alkiyama gabanin ma a yi hisabi. To Allah ya ambata cewa idan wutar ta hango su min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira, za su dinga jin wani irin kugi, wani irin gumza, wutan na fushi, wannan fa tana tumbatsa, son take a batta ta je ta zo ga wanda ya kasance akala malallahi subhanahu wa ta'ala thumma asahu fi dunya, ya ci dukiyar Allah a gidan duniya sa'an nan je saba wa Allah. An'ama Allahu alaihi, Allah ya mai ni'ima, sa'an nan je dinga almubazzarantar da dukiya ta fuskar da bai dace ba, ya dinga almubazzaranci, ya dinga israfi. Ga wanda Allah ya bashi dama ya taimaki bayan Allah ya kasa yi, ga wanda Allah ya bashi ilimi ya samu kan shi ƙarƙashin al'ummar Annabi Muhammad, ya je kuma yana kai bukatocin shi zuwa ga bokaye, yana kai bukatocin shi zuwa ga 'yan tsibbu, yana sujuda a gaban malamai, yana sujuda a wurin kaburburra, yana neman waɗanda ke cikin kaburburra da su taimake shi su agaza mushi. Da an batta da ta cinye su ga baki ɗaya. Allah ya ambaci wannan, ya ce kuma idan aka jefa su a cikin wani wuri a cikin wutar da ai hunalika thubura, a cikin wannan wurin za su kira halaka, za su kira wayo, ina ma a ce a mai da su gidan duniya su sake aikin alkhairi. Shine Allah ya ce muna da a ce kun ga wutar jahim ƙiri da muzu wannan fa, thumma latarawunnaha ainal yaqin, Allah ya ce wallahi tabbas sai kun ganta ga ido na yaƙini, ba fa yadda ake baku labari ba ne a nan gidan duniya. Tabbas idan kun mutu ba ku bauta ma Allah ba, ba ku yi aikin alkhairi ba, za ku ga wutar kiri da muzu, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wanda babu ko shakka ‘yan uwa musulmi, duk wanda ya ƙi tsayawa kan tauhidi, kan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya ƙi bautar Allah, ya ƙi neman taimako a wurin Allah, irin waɗannan wa yaqulu ahaduhum inda al-ihtidar, a lokacin mutuwa ɗaya daga cikin su yana cewa rabbirji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, ya Ubangiji na ka maida ni a gidan duniya, ko da zan aikata wani aikin alkhairi a cikin sakacin da ne a gidan duniya, ya Allah ka maida ni in sake aikin alkhairi. Sai a ce mishi kalla innaha kalimatun huwa qailuha, a'aha wannan fa faɗi ne kawai yake, wannan fa ba gaskiya ba ne, ko da an sake bashi rayuwa a gidan duniya ba zai gyara ayyukan shi ba. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Wa yaqulu khassatuhum wa ammatuhum fil qiyamah amama rabbihim wa hum fi ghayati dhul wal khawf ba'da an ayqanu bil azab. Suna faɗin wannan bala'in ga kansu, suna wannan kukan ga kansu bayan suna cikin ƙasƙanci, ga tsoro ga firgici da ke bayyanuwa a fuskokinsu da jikukunansu, wanda Allah ya ambata mana cewa a wannan wunin watara kulla ummatin jathiya.
وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa kuma a ranar alkiyama za ka ga kowace al'umma suna gurfani.
Za ku ga kowace al'umma suna gurfane, suna tsaye akan 'yan yatsun ƙafafunsu saboda cunkoson wurin, saboda yawan al'ummar duniya ga baki ɗaya. Mutum bai iya samun dama a wurin da zai iya tsayawa ya tsayu da ƙafafuwan shi yadda yake tsayuwa haka, bal zai tsayu ne akan gefen 'yan yatsun ƙafar shi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Za a cunkusa su a wuri guda, za a haɗa su a wuri guda, suna cikin bala'i. A wannan halin za su dinga fidda arab, suna fidda zufa, zufa zai koma kamar teku a farfajiyar alkiyama. Kowa na cikin damuwa. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
Me yasa?
ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa idanuwansu gannai a ranar alkiyama za su fito ƙiri da muzu, za su fito muzu-muzu, za su fito cikin razani, cikin tsoro da firgici, saboda sun kasance wannan wunin da ake musu alƙawarin shi cewa zai zo fa suna ƙaryatar da shi a gidan duniya. Ya za a yi ka ƙaryatar da tashin alƙiyama? Shine ka kasa aikin alkhairi wanda ke nuni akan cewa lallai tabbas ka yaƙinance akwai ranar da mutane za su tsaye a gaban Allah, akwai ranar da Allah zai tayar da bayi domin ya musu hisabi akan dukkanin abin da suka aikata. To wannan mutumin da ya kasance a gidan duniya ya kasa tabbatar da tauhidi da aqida, zai yi neman ya Allah ka mai da shi a gidan duniya. A inda zaka tarar da suna cewa wani wuri, rabbana absarna wa sami'na.
ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Na'am, suna nema a wurin Allah, ya Ubangijinmu, yanzu kan tabbas mun ga abin da ake gaya muna, yanzu kan mun hankaltu, mun ji duk abin da aka gaya muna, ashe gaskiya ne. To ya Allah, ka mai da mu a gidan duniya don mu aikata aikin alkhairi, wallahi yanzu mun yaƙinanci abin da ake faɗi gaskiya ne. Dan adam ba kasafai yake ɗaukar gaskiya ba sai ya ga abin ya faru ƙiri da muzu a cikin rayuwa ta. Yanzu wanda ya riga mu gidan gaskiya yanzu ya riga da ya gasganta dukkanin abin da Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani, Annabi Muhammad ya ba da labari. Wanda ke cikin duniya ne yake ta ƙaryatawa, wanda ke cikin duniya ne yake ta shagala a cikin rayuwa ta. Da a ce shi ma ya je ya gani, to da za a ba shi damar ya dawo duniya ima mutanen duniya magana, wallahi da ya kira su cewa su daina kasuwanci, su daina komai, su koma su riƙe Allah, a riƙe tauhidi, saboda tauhidi shine mabudin shiga gidan aljanna. Ya inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa ku sani da cewa annahu lan yadkhulal janna illa nafsun mumina, babu wanda ke shiga gidan aljanna sai rayuwa mai imani, sai rayuwar da ke cike da tauhidi, sai rayuwar da ta kasance ta kadaita Allah a nan gidan duniya, sa'annan ta bi tafarkin Annabi Muhammad. Wanda bai bi tafarkin manzon Allah ba, shi ma da ya sani yake yi a mai da shi gidan duniya dan ya aikata aikin alkhairi. Wa yawma ya'addu zalim.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Duk wanda bai bi sunnar Annabi Muhammad ba, wallahi sai yayi da ya sanin da a mai da shi gidan duniya ya bi tafarkin manzon Allah, ya je ya yi faɗa duk yadda za a yi dan tsayar da sunnar Annabi Muhammad, ya cire dukiya ta yi taimaki sunnar Annabi Muhammad. Wallahi sai ya yi wannan da na sanin, sai ya nemi wannan alfarmar, amma wallahi ba za a bashi ba. ‘Yan uwa musulmi, mu tsaya kan tauhidi. Fadhuqu, Allah zai ce ku muna shiru, ku ɗanɗani azaba. Fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha. Dan haka yanzu ku ɗanɗani azaba saboda yadda kuka yi watsi da haɗuwa da wannan wunin naku.
Babu ko shakka suna cikin firgici, za su yi kowa a cikin wuta suna ɗaga sautukansu, rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, rabbana akhrijna.
ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل فإن عدنا فإنا ظالمون.
Za su nema a wurin Allah saboda zafin jahannama ya musu yawa, saboda bala'in da ke cikin jahannama ya kukuntar da su, suna cikin wani hali mawuyaci. Ya Allah, ka fidda mu a cikin ta, wallahi za mu yi ayyukan alkhairi, wallahi za mu tsaya kan tauhidi, wallahi za mu tsaya kan aƙida ta Annabi Muhammad, ba za mu yi irin abun da ya kasance muna yi a gidan duniya ba. Babu babu zuwa wurin bokaye, babu babu ɗaura layu ga baki ɗaya, babu babu sujuda ga wani mutum bayan ka, ya rabbal alamina. Ya Allah, ka ba mu wannan damar. Allah Maɗaukakin sarki ba zai ba su wannan damar ba. A ƙarshe, bisa ga fuska ta wulaƙantawa da tozartawa, me za a ce musu? Ikhsa'u fiha wala tukallimun.
قال اخسأوا فيها ولا تكلمون.
Na'am.
إنه كان فريقا من عبادي يقولون ربنا آمنا، يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Allah Maɗaukakin sarki bayan sun nemi wannan gabaki ɗaya, Allah ba zai musu ba. Allah zai ce ku zauna a cikinta, kada ku sake magana, ku muna shiru gabaki ɗaya. Hala duniya ban ba ku dama ba, ya kasance akwai wani sashi, wani ɓangare, wasu jama'a daga cikin ku a nan gidan duniya, ko da an kiraye su zuwa ga tauhidi, kunne uwar shegu suke yi, ba sa bin gaskiya a gidan duniya. Wanda yake kiransu zuwa ga tauhidin ba sa son shi a cikin rayuwa, wulaƙanta shi suke yi, babu abun da ba sa faɗi kan shi baki ɗaya. Don haka babu wani samun rahama gare ku aiwa cikin gidan wuta. ‘Yan uwa musulmi, tauhidi babu ko shakka yana da matuƙar muhimmanci ga rayuwarmu. Babu ko shakka, ‘yan uwa musulmi, shirka shine babban abin da yake yanke mu daga samun rahamar Ubangiji ta'ala. Ga wannan, bisa ga duba da waɗannan ayoyin da wannan ayar ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, malamai ya inganta a sunnar Annabi Muhammad a inda suka kasa shirka kashi biyu a sunnar Manzon Allah, cewa akwai ashirkul asghar, sa'an nan akwai ashirkul akbar. Akwai ƙaramar shirka, sa'an nan akwai babba. Wanda shirka idan ka ɗauki ta'arifinta bisa ga sunnar Annabi Muhammad, bisa ga istilahin malamai, me ake nufi da shirka? Ana nufin shirka an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ka sanya ma Allah kishiya alhali Allah shine wanda ya halicce ka. Baka da mahalicci kamar Ubangiji subhanahu wata'ala, baka da wanda ya cancanta ka bauta ma kamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wanda ya zamto ya fanɗare ma wannan tafarkin a cikin rayuwa, babu ko shakka wannan ba zai samu alkhairi a cikin rayuwar shi ba. Sa'annan Allah zai kama shi ya mai azaba a ranar da babu wani da yake iya taimako ne a cikin rayuwa ta. Don haka Allah ya ambata mana a cikin Alƙur'ani a inda aka samu mutane da dama a cikin duniya suna faɗawa a cikin wannan shirkar, ta yadda suke son allolinsu da suke bauta ma a kuma bayan Allah, ta yadda suke mutunta gumakansu, ta yadda suke mutunta kishiyoyi ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani a Suratul Baqara yake cewa wa minan nasi man yattakhidhu min dunillah.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Na'am.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Na'am.
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا، كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Allah Maɗaukakin sarki a cikin waɗannan ayoyin ya ambata cewa akwai daga cikin mutane waɗanda suke riƙon wasu kiyoshi a kuma bayan Allah, suna son su irin son da ya kamata a ce a yi ma Allah Maɗaukakin sarki. Su ko masu imani sun fi kowa tsananin son Allah Maɗaukakin sarki. Da a ce walau yaral ladina zalamu idh yarawna al'azaba, da a ce waɗannan da suka yi zalunci a lokacin da suke ganin azaba sun ga tabbas cewa fa lallai ƙarfi ya tabbata ga Allah, ba su da wata mabauɗa, ba su da wata hanya ta samun tsira, a wannan halin za su yi da sun sani, da a ce ba su riƙi kowa ba masoyi a gidan duniya, da a ce ba su bauta wa kowa ba a kuma bayan Allah, da a ce ba su nemi taimakon kowa ba a kuma bayan Allah, da a ce ba su nemi agajin kowa ba a kuma bayan Allah Maɗaukakin sarki. Sai dai babu ku shakka wannan da na sanin ba zai amfane su ba. Da a ce za su ce a wannan halin duk wanda ya so wani, ya riki wani, ya bauta mushi bauta da ta wuce gona da iri, a wannan halin zai yi fatar da a ce na da dama da wallahi azim ya barranta gare shi, ya ce ni kan ban ce ka riƙe ni matsayin abin bauta ba, ni kan ban ce ka bauta mini ba. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana irin wannan game da lamarin Annabi Isa, a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai tambayi Annabi Isa ya ce a anta qulta lin nasi takhiduni wa ummiya.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Ma qultu lahum.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin wannan ayoyin ya ce ka tuna lokacin da Allah zai ce wa Annabi Isa ɗan Maryam a ranar alkiyama, shin kai ne ka gaya mutane da su riƙe ka da kai da mahaifiyarka ababen bauta guda biyu a ƙasa ga Allah? Shin kai ne ka ce a bauta maka yadda ake samun nasara suke yi, suna bautar Annabi Isa, suna cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, inda aka samu wasu jama'a daga cikinsu suna ɗaukar shi matsayin Allah? Shin kai ne ka faɗi haka? Ya ce ya Ubangiji, ai ba zai yiwu ga irin bawa naka ba ni kaskantacce in iya cewa mutane su bauta mini a kuma bayanka, su iya bauta mini a ƙasa gare ka. Me nake iya musu ne? Ni ban gaya musu kuma sai abin da ka umarci ni da shi. Kuma daman a lokacin da nake raye ina a cikin su, ina ganin abin da suke aikatawa. Bayan ka karɓi rayuwana, kai ne wanda kake tare da su, ka san abin da suke aikatawa. Daga wannan halin Annabi Isa ya riga da ya wanke kanshi, ya fidda kanshi daga cikin wannan surƙuƙin. ‘Yan uwa musulmi, ba a bautar kowa sai Allah Maɗaukakin sarki, ba a neman taimakon kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa shirka ta samu sharha daga wurin malaman sunna, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajarin Al-Asqalani yake ambatawa a cikin Fathul Bari a mujallar na 12, shafi na 277, yake cewa al-mushriku aslun min wad'i shay'i fi ghairi mawdi'ihi, ash-shirku aslun min wad'i shay'i fi ghairi mawdi'ihi. Shirka asali ne game da aza abu a wurin da ba wurin shi ba. Li'annahu ja'ala liman akhrajahu min al'adami ila al-wujud musawiya, domin mutum ya sanya ma wanda ya samar da shi daga rashi ya zo zuwa ga samuwa a gidan duniya wani abun kwatance ko abun daidaitawa. Fa nasaban ni'imata ila ghairil mun'am biha, sai jingina ni'ima zuwa ga wanda ba shine ya mashi ni'imar ba. Domin idan ka bauta ma wani, babu ko shakka ka cutar da Allah Maɗaukakin sarki, ka yi zalunci a wannan halin. Shi yasa ya inganta a wani hadisi, duk da babu ko shakka hadisin afwan bai inganta ba daga Annabi Muhammad, sai dai ma'anar shi ingantacciya ce, saboda ana samun hadisai da ayoyin Alƙur'ani da ke karfafar da wannan hadisin, hadithul qudusi, wanda Allah yake cewa, ake cewa a cikin shi: inni wal insu wal jinnu naba'un azimun yawmal qiyama. Ni da mutum da aljani akwai labari gingimi a gobe kiyama. Akhluqu, ni nake halitta, wa yu'badu ghairi, amma ana bauta ma wanina. Wa arzuqu, kuma ni nake azurtawa, wa yushkaru ghairi, amma kuma ana gode wa nina. Allah shi ya halicce ka, ya kasantar da kai a cikin duniya, ya baka ni'imomi masu ɗimbin yawa. Shin dan me idan ka shiga a cikin damuwa ba za ka kai ta a wurin Allah ba? ‘Yan uwa musulmi, ashirkul akbar yana daga cikin nau'ukan shirkan da Allah bai yafe ta. Da ka mutu kana haɗa Allah da wani, babu ku shakka babu yafiya a wurin Allah. Shi yasa Muhammad bin Hassan hafizahullahu ta'ala ya ambata a cikin Amradul Umma a juz'i na farko shafi na 41 yake cewa ashirkul akbar huwa ittikhadun nidda lillahi aw ma'a Allah yuhibbul abd. Shine ka daki wani abin bauta daban tare da Allah, wanda bawa yana son wannan abin da yake bauta. Wallahi ko da kasuwanci ne, ko gida ne, ko mota, ko mata, ko iyalinka, ko kuɗi ne, ka riƙe su kana son su, son da ya wuce gona da iri, irin son da ake ma Allah, babu ko shakka waɗannan da ka riƙa kana so ɗagutai ne, waɗannan da ka riƙa kana so andadun ne min dunillahi, kiyoshi ne ka sanya ma Allah. Domin idan kasuwanci ya hana maka bautar Allah, kaga tabbas ka riƙe shi abin bauta ne, ka bai ma son zuciyarka ne. Shi yasa Allah ya ambata babu wanda ya fi bata fiye da wanda ya kasance yana bai ma son zuciya ta. Wa man adallu, wa ya fi bata daga cikin mutane?
ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله.
Allah ya ambata cewa babu wanda ya fi bata fiye da wanda ya kasance yana bi masan zuciya ta a kuma bayan Allah. Lokacin ibada ya je ibada, amma iyali sun hana ka. Lokacin ibada ya je ibada, amma kasuwanci kastomomi sun hana ka. Lokacin neman ilimin addinin Allah yayi, wanda da shi ake bauta ma Allah, a san Allah don a samu gidan aljanna, amma ka ki zuwa saboda bai lamuran duniya. Shi yasa Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani cewa qul in kana aba'ukum a suratul Tauba wa abna'ukum.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin wannan ayar cewa ka ce musu da idan ya kasance iyalanku, matanku, da kasuwancinku, da wuraren zamanku, da gidajenku, Da kamfanonanku da duk wanda ya kasance ya jibince ku na yan uwa ne da dangoganku gabaki ɗaya, su an mafi soyuwa a gare ku fiye da Allah da manzon shi da yin jihadi a cikin tafarkin Allah, a cikin addinin Allah. To ku jira har Allah Maɗaukakin sarki ya zo da lamarin shi. Ku jira in dai har ya zamto iyali sun fi ma neman ilimin addinin Allah, in dai har ya zanto saboda kasuwanci, tara dukiya, zaka je ka yi shirka da Allah, saboda samun kuɗi zaka je ka yi tsatsuba, saboda samun kuɗi zaka je ka yanka wani abu ga akuma bayan Allah, ga wani wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Ka kasa dogaro ga Allah, ka riƙe sababi, ka je ka samu kasuwanci. Kuɗi ba a samun kuɗi a lokaci ɗaya, ba a samun ilimi a lokaci ɗaya, kamar yadda hatta da addinin musulunci ba rana guda aka saukar da shi ga baki ɗaya ba. Alƙur'ani ba rana guda aka saukar da shi ba, ba shekara ɗaya ba. Dan me ba za ka tarbiyyantar da rayuwarka da wannan ba? Da kaɗan kaɗan, a hankali a hankali ake cimma abin da ake buƙata a cikin rayuwa. Amma duk lokacin da ka ce sai ka kawo nesa ta zo kusa, to fa lalle komai ana iya aikatawa don kusanto da wannan nesa ta zo kusa a cikin rayuwa. Musamman idan muka dubi lamuranmu na samun dukiya a yau, samari ba ruwansu su tara kuɗi at any abin nan cost cikin rayuwa, at any condition, cikin kowane yanayi, cikin kowane hali sai an samu kuɗi. Idan mai iyali ne, lalle dole sai ya ce da su, ko da haramun, ko da zufan wani, ko da magudi, ko da zalunci, sai ya sanya musu wuta a cikin cikunansu. Ya Allah ka shigar da mu. ‘Yan uwa musulmi, babu ko shakka shirka ta kai ga wannan. Kama yuhibbu Allah wa yakhafuhu, kama yakhafu Allah azza wa jal, wa hadha huwa shirku taswiya. Wanda wannan yana daga cikin shirka ta kamanta Allah da wani shi cikin halittu ne, kamar yadda Allah yake ba da labari game da yadda mushrikai da suka riki wato allolinsu da iyayen gidansu a cikin wuta suka samu kawunansu bayan sun haɗu, kowa na barranceceniya da juna. Tallahi in kunna lafi dalalin mubin.
تالله إن كنا لفي ضلال مبين.
Idh nusawwikum
إذ نسويكم برب العالمين.
Suka ce wallahi mu mun kasance a cikin duniya cikin wata irin bata mabayyaniya. Me yasa suke wannan da sun sanin? Me yasa suke wannan tattaunawa a gidan wuta? Saboda ƙarya ta ƙare mishi. Saboda mun kasance muna kamanta ku da ubangijin talikai a gidan duniya, muna bauta muku a gidan duniya, muna sujuda gare ku, muna ruku'i gare ku, muna kawo bukatocinmu don ku biya muna a gidan duniya. Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin Nuniya, wanda littafi ne ya yana bayanin aqida ta sahabban Annabi Muhammad, a juz'i na 2 shafi na 217 yake cewa: wa shirku fahdharhu fa shirku zahirun dhal qismi laysa biqabil al-ghufrani, wa huwa ittikhadhu an-nidd lirrahmani ayyan kana min hajarin wa min insani, yad'uhu aw yarjuhu thumma yakhafuhu wa yuhibbuhu kama habbatid dayyani. Yace ita shirka ka ji tsoronta, domin akwai shirka da ta kasance bayyane, wanda wannan wani yanki ne daga cikin yanki na shirka wanda bai karɓar gafara Allah. Ma'ana Allah ba zai gafarta ma duk wanda ya mutu yana yin shi ba. Idan kana son ka san wannan, wa huwa ittikhadun nidda lirrahmani, shine ka riƙi kishiya ga Allah madaukakin sarki. Iyali ne, kasuwanci ne, dukiya ce, duniya ce, ayyan kana, duk yadda ya kasance, min hajarin, dutse ne ka dinga bauta ma, mota ce ka dinga bauta ma, kabari ne ka dinga bauta ma, wa min insani, ko da mutum ne, ya da'uhu, yana kiran shi, yana roƙon shi, aw yarjuhu, ko yana fatar da ya biya mishi ta buƙata, thumma yakhafuhu, sa'an nan yana jin tsoron shi. Wallahi ko da aljani ka ji tsoro a kuma bayan Allah, kana fita a cikin addinin Allah. Ballantana a ce ka ji tsoron mutum ɗan uwanka dan yana boka, yana ɗan sihiri. Duk wanda ya magana gare shi, duk wanda ya tunkara ce faɗa mai gaskiya, ba zai kwana ba a cikin duniya.
Wallahi azum, idan ka mutu da wannan a cikin rayuwarka, kana mutuwa matsayin kafiri, zaka mutu mutuwa ta jahiliya. Kada ka ji tsoron kowa sai Allah. Wala takhafuhum, Allah ya ce.
ولا تخافوهم وخافون إن كنتم مسلمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa kada ku ji tsoron kowane halitta daga cikin halittun Allah a cikin gidan duniya, in bancin irin tsoro na ɗabi'a, wannan tsoron dabbobi masu cutarwa. Amma in dai mutane ne ko aljanu, kada ku ji tsoron su idan kun kasance masu imani. Wa yuhibbuhu, sa'an nan yana son shi, kama habbatid dayyani, kama irin son da ake ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa musulmi, mu tsaya kan bautar Allah shi kaɗai. Wannan shi ke jamuna zama a cikin aminci. Wanda shirka bata tsaya kaɗai a wurin yi makuras sujuda ba, a wurin yi ma malami sujuda ba, tana zuwa akan nau'uka masu ɗimbin yawa. Shi yasa wannan malamin ya ambata, ya ce balla qad ta'addadat suwar shirk, tabbas surori na shirka sun zo da adadi mai ɗimbin yawa. Wa kathratul andad wal alihatu allati tu'badu fil ardi min dunillahi azza wa jalla. Sa'annan kiyoshi da allola da ake bauta ma a ƙasa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, min duwalin uzma, kamar irin ƙasashe masu girma a cikin duniya. Ana bautar Amerika, ‘yan uwa musulmi, inda ake jin tsoron Amerika fiye da jin tsoron da ake wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mutum na iya barin sallah, mutum na iya barin azumi, mutum na iya barin iyalin shi, mutum na iya barin tsarkake Allah saboda jin tsoron abin da zai iya zuwa daga wurin wato shugaban ƙasar Amerika. Nawa ake samun wannan? Wannan babu ko shakka ya kasance shirka ce, domin tsoro yana daga cikin nau'ukan ibadan da bai halasta, bai cancanta ga kowa sai ga Allah. Wa afradun min al-ahya'i wal amwati wa sharat, da kuma ɗaiɗaiku cikin rayayyu da matattu. Mutum ya dinga jin tsoron wani matacce wanda ya mutu, sai dai fa idan ya zamto a rayuwa kila ka ji tsoron shi ne saboda ka ci amana shi a nan gidan duniya. Tsoron da zai kasance ku haɗu a gaban Allah, ƙarya ta ƙare, a fissan mai haƙƙin shi da ka ci amana ce. Allah ka shigar da mu. Ko wanda ya kasance rayayye ne, malami ne kila, ko kuma boka ne. Mafi yawan mutane suna jin tsoron bokaye. Me yasa? Saboda boka idan kai mashi magana da bata dace ba, kai fito na fito da shi, nan take zai iya jefe ka, ya halakar da kai gabaki da. Idan ka ji irin wannan tsoron, kana fita a cikin addinin Allah. Wa atibaratin wa qiyamin wa afkarin wa qawanin wa munazzamat wa hay'atin wa majalis wa mabazalbalat wa ahwa'un wa shahawatin wa amwalin wa hijaratin wa quburin bal wa abqarin wa fa'ran. Kaburbura ne ga baki ɗaya, dokoki ne na ƙasa, tunanuka ne, wasu tsare-tsare ne da aka samu wani mutum wanda baya jin tsoron Allah ya shata ga al'umma a cikin gidan duniya, wanda sun ci karo da Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad. Idan ka musu da'a, ka bi su a wannan halin, babu ko shakka shi ma wannan wani nau'i na shirka da Allah Maɗaukakin sarki. Ya Allah ka shigar da mu. Mu ji tsoron Allah, ‘yan uwa musulmi, mu daina shirka. Ba a bautar waɗanda ke cikin kaburbura. Kada ka je a wurin kabarin Annabi Muhammad. Ka je wurin umara ko aikin hajji, abin da ya inganta ga sunnar Manzon Allah, ka yi sallama ga Annabi Muhammad, ka yi salati ga manzon Allah. Bayan wannan ka je zuwa ga Abubakar As-Siddiq, ka yi sallama gare shi, ka nemi mai gafara Allah. Sa'an nan ka je wurin Umar ɗan Khattabi, shi ma haka. An ƙare wannan ibadar, wannan ziyarar a wurin kaburbura na waɗannan bayan Allah da Annabi Muhammad. Bayan wannan babu wani abu da ya halasta a sunnar Manzon Allah. Duk abin da ya ƙarurin cewa ya Muhammadu ka taimake ni, ya Muhammadu ka kula da ni, ya Muhammadu ka agaza mini, ya Muhammadu ka biya min bukatoci na, ya Umar ɗan Khattabi ka biya min bukatoci na, ka ɗauke mini kunci, wannan shirka ne, fita ne a cikin addinin Allah. Haka ma a wurin kabarin Shehu Usman dan Fodiyo, Allah ya ji kanshi masharhama, da kabarin duk wani malami daga cikin malamai, da kabarin duk wani mushriki daga cikin mushrikai, da kabarin duk wani mutum daga cikin mutane a gidan duniya. Idan ka je, abin da ya inganta tsarin ziyara, ka tambayi malaman sunna, za su maka bayani. Saboda Allah ya ambata mana cewa waɗanda ma ake zuwa ke cikin kaburbura a neme su biyan buƙata, wallahi ba za su iya ba. Qul ud'ul ladina za'amtum min dunillahi.
La yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi wa ma lahum fihi ma min shirkin wa ma lahu minhum min zahir wa la tanfa'u ash-shafa'atu 'indahu illa liman adna la. Allah ya ambata cewa ku roƙi, ku kirayi waɗannan da kuke riya cewa suna iya amfaninku, suna iya taimakonku a ƙasa ga Allah. Wallahi ba sa iya amfana ma kansu daidai da ƙwayar azzarra a cikin sammai ko cikin ƙasa. Sa'an nan su ɗin nan ba su da wani abokin tarayya da yake iya taimakon su, sa'an nan ba su da wani mataimaki a gobe kiyama. Sannan ceto wannan fa ba zai amfane su ba, Allah ba zai karɓi ceton su ba, Allah ba zai karɓi idan wani zai cece su ba a wurin shi, sai fa idan Allah ya ba da izini a cikin wannan. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Ya inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa man mata, duk wanda ya mutu yana shirka da Allah Maɗaukakin sarki, babu ko shakka wannan Allah ba zai gafarta mashi ba, zai shiga a cikin gidan wuta, in ji manzon Allah. Ya ishe ka san haɗarin shirka da bala'in shirka a cikin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ke cikin Sahihul Bukhari hadisi na 1360, yana cikin Muslim hadisi na 24, hadisi na Sa'id dan Musayyib daga mahaifin shi, Allah ya ƙara musu yadda. Yake cewa lamma hadarat Aba Talibin alwafatu, a lokacin da wafati ya zo wa Abu Talib, da khala alaihi nabiyyu, Annabi Muhammad ya shigo a wurin shi, wanda mun san Abu Talibu kawon Annabi Muhammad ne. Wa indahu Abu Jahal wa Abdullahi ibn Abi Umayya. Ya tarar da Abu Jahal da Abdullahi dan Abi Umayya a wurin baffan nashi. Fajalasa bi jiwari ammihi, sai manzon Allah ya zauna a gefen kawun shi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, ay am, ya kai kawuna, qul, ka ce la ilaha illallah, ka faɗi la ilaha illallah, kalimatan uhajju laka biha inda Allah, ka faɗe ta kalma ce wadda zan kasance matsayin mai maka jagoranci a wurin Allah Maɗaukakin sarki, ta zamto matsayin hujja da zan ba Allah ka mutu akan imani. Faƙala Abu Jahal, Abu Jahal sai ya ce a wannan halin, wa Abdullahi ɗan Abi Umayya suka ce, ya Aba Talib, ya kai Abu Talib, a targhaba an millata Abdul Muttalib, wai shin yanzu za ka saki addinin kakanni, za ka kyala addinin Abdul Muttalib, yanzu za ka bar tafarkin gada ake gwagwarmaya akan shi a lokacin da kake yanzu ana cikin samartaka har aka kai lokacin tsufa, yanzu za ka bar wannan tafarkin ka kowa zuwa ga addini na Muhammadu? Qala, sai ce, bal ala millati Abdul Muttalib, ni kan ina nan dodar daren ɗakin akan addinin Abdul Muttalib. A wannan halin sai Allah ya karɓi rayuwa ta yi. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi Muhammad ya ce, la astaghfiranna laka ma lam unha anka, wallahi zan ta neman ma gafara Allah matsuwar ba a hana ni ba. Ana nan fa nazalat, sai Allah ya saukar da aya dan bai cancanta ga irin wannan mushrikin kafiri a neman mai gafara Allah. Ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa bayyuwa ga irin Annabi Muhammad da waɗanda suka yi imani da Allah da su neman ma mushrikai gafara Allah. Idan Sunday ko Monday ko Marukus ko waye ya mutu, ba za ka nemi mai gafara Allah ba, wannan haramun ne a sunnar Annabi Muhammad. Ko sun kasance mafi kusanci gare su, mahaifi ne kafiri ya mutu, mahaifiya ce kafira ta mutu, ba a neman mata gafara Allah a sunnar Manzon Allah. Min ba'di ma tabayyana lahum, bayan cewa hujja ta bayyana gare su cewa annahum ashabul jahim, su fa 'yan jahimu ne, su fa mutanen wuta ne. Me yake bayyana cewa su 'yan wuta ne? Su mutu ba akan tafarkin Allah Maɗaukakin sarki ba da sunnar Annabi Muhammad. Don haka 'yan uwa musulmi, al'umma suke buƙatar su yi tafiya game da tabbatar da tauhidi a cikin zukatansu, a cikin gidajensu, sa'annan su nisanta kansu daga shirka, daga dukkanin nau'ukan shirka, nau'ukanta, kalolinta, Ƙaramar shirka da babba ga baki ɗaya, saboda Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani: wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا.
Me za su yi?
يعبدونني لا يشركون بي شيئا.
Don haka
ومن يشرك بي ومن كفر فإن ومن كفر بعد ذلك فأولئك
wa man kafara ba'da dhalika fa'ula'ika humul fasiqun. Wannan shine faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin wannan ayar. Allah ya ambata cewa ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani, suka yi ayyukan ƙwarai, Allah zai sanya su ma yau a doron ƙasa. Allah zai ba su arziki, zai ba su ‘ya'ya, zai ba su ƙarfi, zai ba su kariya, kamar yadda Allah ya ba da waɗannan ni'imomin da waɗanda ke gabaninsu. Kuma Allah zai tabbatar musu addinin nan da ya yarda da shi, wanda shine al-Islam, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Sa'annan Allah zai canja musu, ya ba su aminci a maimakon tsoro. To me ya za su samu ni'ima a gidajensu, a rayuwarsu, su samu tsaro a wurin Allah, su samu rayuwa mai cike da farin ciki? Me za a yi? Wace hanya za a biya Allah? Allah ya ce ya abuduna ne, su bauta mini, la yushrikuna bi shay'a, ba sa shirka da ni da komai, in ji Allah. In dai kana son samun tsira, ka samu arziki, kwanciyar hankali, zaman lafiya, nutsuwa, ka tsaya kan bautar Allah ɗoɗar, ka koyar da iyalanka babu shirka da Allah, babu tsafi ga Allah, babu neman taimakon wani Allah, babu neman agajin wani Allah, babu ta gumaka, babu ta kaburbura, babu ta annabawa, babu ta mala'iku, babu ta shehunnai, ba faɗuwa ana musu sujuda. Tauhidi dodar wannan fa, shirka nisa nisa, ya zamto wannan shine tsarin rayuwarka. Allah zai baka aminci a cikin duniya. Wa man kafara ba'da zalika, duk wanda ya kafirce bayan wannan, fa ulaika humul fasiquna, waɗannan su ne fasikai. ‘Yan uwa musulmi, shirka na da mugun haɗari a cikin rayuwa. Wanda ‘yan uwa musulmi, duba da lokaci, sa'an nan bayanan suna da tsawo da ɗimbin yawa sosai, sai mu yi bayani a taƙaice game da nau'i na shirka na biyu, wanda shine ashirkul asghar. Wanda wannan ashirkul asghar ya inganta a sunnar Annabi Muhammad, ba ta fidda mutum a cikin addinin Allah. Amma ashirkul akbar, waccan babbar shirkar, tana raba mutum da imani, tana raba mutum da addinin Allah, tana raba mutum da samun rahamar Allah a gobe kiyama. Amma wannan fa, babu ku shakka tana iya jan mutum da ya fada a cikin babbar, tana tafka maka mugunya hasara a gobe kiyama. Wanda mafi girma daga cikin nau'uka na wannan shirka mafi ban tsoro bisa ga bayanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ashirkul asghar, ƙaramar shirka, wanda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad, wanda manzon Allah yake bayyana wannan shirkar, kamar yadda hadisin yake cikin Shu'abul Iman na al-Imam al-Baihaqi, hadisi na 6831. Haka ma ya zo a cikin Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani, hadisi na 4301. Babu ko shakka hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad. Yana cikin Sahihul Jami' as-Saghir, hadisi na 2435. Yana cikin As-Sahiha, hadisi na 951, inda Annabi Muhammad yake bayyana haɗarin abin da manzon Allah ya fi jima al'umma ta tsoro. Annabi ya ce: inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirkul asghar. Wallahi abin da na fi ji muku tsoro a cikin duniya gobe kiyama ita ce karamar shirka. Qalu, suka ce, wa mashirkul asghar ya Rasulullah?
Mecece karamar shirka ya manzon Allah? Qala, ya ce ar-riya'u, ita ce riya. Ya zamto kana aiki ba dan Allah ba, ya zamto kana aiki dan biɗai yabo a wurin mutane, ya zamto kana aikin da ya zamto dan Allah kaɗai ake yin shi, kai ko baka yin shi sai dan ka samu wani abun daɗi daga cikin abubuwan duniya, dan ka samu matsayi, dan ka samu iko, dan ka samu mulki, dan ka samu dukiya, dan ka samu a dinga yabonka, kada dai a ambace ka da aibi cikin rayuwa. Yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a ranar alkiyama, Allah zai ce ma waɗanda ya zamto sun haɗa shi da wani a wurin ayyuka na alkhairi, Allah zai ce idza juziyan nasu bi a'malihim, a lokacin da ake sakawa mutane da ayyukansu, idhabu ila alladhina kuntum tura'una bid-dunya fanzuru hal tajiduna indahum jazaa'a. Ku je zuwa ga waɗannan da kuke nuna musu ayyukanku a gidan duniya, ko za ku samu wani sakamako a wurinsu. A duniya kayi sallah dan malamin ku ya gani, a duniya kayi karatu dan malamin ku ya ba, a duniya kayi karatu dan al'umma su shaide ka kai malami ne, a duniya kayi sadaka dan a shirya cewa kai mutum ne mai sadaka, a duniya kayi karantarwa dan a shirya cewa kai mutum ne mai ilimi, a duniya kayi azumi dan a shirya cewa kai mutum ne mumini mai azumi. Dan haka kai baka sanya Allah a cikin zuciyarka ba, to Allah zai ce ka je zuwa ga waɗannan da kai aiki dan su gani su baka lada in suna iyawa. Gobe kiyama ba wanda yake ba da lada sama da Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa ya inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingantacce, yake cewa ala ukhbirukum bi thalathati nafarin tusa'ir bihim naru jahannam yawm al-qiyama. Ya ku sahabbaina, ba ku so in ba ku labari game da wasu jama'a guda uku, su ne makamashin jahannama a gobe kiyama, in ji Annabi Muhammad. Abu Hurairah, Allah ya ƙara mashi yadda, kamar yadda hadisin ya inganta a cikin Sahihul Bukhari, haka ma a wurin Ibn Majah da cikin silsila as-sahiha. A duk lokacin da Abu Hurairah ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Abu Hurairah sai ya suma, a yayyafa mishi ruwa. Idan ya farfado ya sake cewa manzon Allah ya ce, ya sake suma. Haka yake yi gabanin ya faɗi wannan hadisin na Annabi Muhammad. Mutane guda uku da za su kasance makamashin wuta a gobe kiyama. Na farkonsu rajulun atahu Allahu alquran, mutumin da Allah ya bashi alqur'ani, ya iya karatun alqur'ani, ya haddace alqur'ani. Allah zai zo da shi a kawo shi gaban Allah. Allah ya sanar da shi ni'ima da ya mishi ta hadda alqur'ani, ta iya karatun alqur'ani, ta karantar da addini, ta wa'azi, ta malanta. Allah ya tambaye shi, wannan ni'imar da na baka ta addini, me kai da ita? Sai ya ce ya Allah, na koyar danka, ya Allah, na karanta alqur'ani danka, ya Allah, na karanta danka. Sai Allah madaukakin sarki ce ka zabta, ka faɗi ƙarya. Duk wanda Allah ya ce ya faɗi ƙarya, babu wanda isa duniya ya ce gaskiya ya faɗi. Kai dai ka karanta alƙur'ani, ka yi karantarwa, ka yi wa'azi don a ce maka wane makaranci ne, wane babban malami ne, kuma an faɗi a gidan duniya. Sai Allah ya umarni da shi a ja shi akan fuska ce zuwa wata jahannama. La ilaha illallah. ‘Yan uwa musulmi, mu tsarkake zukatanmu, mu yi aiki don Allah. A duk lokacin da za mu yi aikin alkhairi, mu jaye kowa a gabanmu, ya zamto Allah kaɗai muke gani. A zo da mutum na biyu, shine wanda Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi kadarori, ga sunfi sunfi na dukiya Allah ya bashi. Allah zai tambaye shi, ni'imar da ya bashi ka tuno? Na tuna ya Ubangiji. To me kai da ita? Ya ce ya Allah, babban wata ƙofa, wata hanya da kake so a ciyar a cikin ta sai da na ciyar. Mu ne ciyarwa a cikin Ramadana, mu ne ciyarwa a bayan Ramadana, mu ne taimakon marayu, mu ne agaza ma marasa ƙarfi, mu ne kaza da kaza. Allah ya ce ƙarya ka faɗi. Daman ka cire a gidan duniya ne don a ce maka wane mai ciyarwa ne, wane mutum ne mai taimako, uban marayu, uban unguwa, uban al'umma gabaki ɗaya. Daman shi babban muradinka a cikin zuciya. Saboda su mutanen duniya ba su sani ba, suna aiki da zahiri ne, amma baɗini fa shi Allah yake amfani da shi. Kamar yadda Annabi Muhammad yake cewa inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum.
Zukatanku da ayyuka Allah yake dubi. In tubdu ma fi sudurikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Ko ku bayyana abin da ke cikin kirazanku ko ku ɓoye shi dai fa Allah zai muku hisabi kansu. Allah ya san abin da ke cikin zukatanku. Za a zo da mutum na uku a cikinsu. Mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ni'ima ta ƙarfi, ya je wurin jihadi, ya yi yaƙi har aka kashe shi a wurin taimakon addinin Allah. Irin wannan mutumin Allah zai kira shi ya tambaye shi, mai kai da wannan ni'imar da na baka? Bayan an tambaye shi sai ya ce, ya Ubangiji, ƙarfin da ka bani, wallahi ban bar wata hanya ba ta taimakon addinin ka da ƙarfi na sai da na yi har aka kashe ni a wurin taimakon addinin ka. Sai Allah ce, wani ƙarya kake yi, ƙarya ka faɗi, kai dai ka yaƙi ne a gidan duniya don a ce fulanin jari, wani mutum ne mai ƙarfi, jarumi ne, sadaukin sadaukai, mutum ne jarumi, kuma an faɗi a gidan duniya. Yanzu dai a ɗauke shi giri-giri zuwa gidan jahannama. ‘Yan uwa musulmi, mu tsaya mu dubi zukatanmu, mu yi aiki don Allah. A nan ne Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu lada a wurin dukkanin wani aiki da muka aikata. Ya inganta a hadisin Annabi Muhammad, wanda manzon Allah yake bayani game da Allah Maɗaukakin sarki, hadithul qudusi a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Allah yake cewa, ana aghna shuraka ya an shirk, ni ne an mafi wadatuwan masu shirka da su yi shirka da ni, ni na fi cancanta idan za a yi aiki a yi shi don ni kadai. Man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. Duk wanda ya wani aiki na alkhairi wanda dan ni kadai ake yin shi, dan samun yabo a wurina, dan samun sakamako a wurina, bai yi shi ba sai da ya haɗa wani na a cikin wannan aikin, sai da ya ga idanun mutane sannan ya fidda kuɗin ya ba su a sadaka, sai da ya ga lokacin da al'umma sun taru ya rangaje ya karanta Alƙur'ani da sauti mai kyau, sai da ya ga mutane sun taru ya dinga jawo hadisai na Annabi Muhammad, ya dinga jawo ayoyin Alƙur'ani, yana ba da hujjoji a cikin littafai dan a yaba mishi, wani mai ilimi ne, wani mutafannini ne, ya ƙware a wuri kaza. Irin wannan zan ban shi da waɗannan mutanen da ya aiki da su, zan bar shi da wannan aikin, in dai Allah ne baya buƙata. Ya inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa, inna Allah la yaqbalu min al'amali illa ma kana lahu khalisan wabtaghiya bihi wajhuhu. Allah bai karɓa kowane irin aiki sai wanda ya kasance an yi shi dan fatar samun lada a wurin Allah, dan fatar samun fuskar Allah, sa'an nan ya zamto an yi kwaikwayo da sunnar Annabi Muhammad. Haka ma ya inganta a hadisin Annabi Muhammad game da lamarin neman ilimin addinin Allah. Annabi Muhammad ya ce, man ta'allama ilman, duk wanda ya nemi sanin wani ilimi daga cikin ilimin da ake nema dan a samu kusanci ga Allah, la ya ta'allamuhu illa li yusiba bihi ardan min ad-dunya, bai nemi ilimin nan ba sai dan ya samu wata kadara ta duniya, sai dan ya samu kuɗaɗe, sai dan ya samu abun duniya, lam yajid irfal janna, wannan ba zai samu ƙamshin aljanna ba, in ji Annabi Muhammad. Duk aikin da za mu yi mai dan Allah, mu yi ƙoƙarin halasto da fatan samun lada a wurin Allah. Shi yasa ya inganta a nan ma a hadisin Annabi Muhammad, za ka tarar da hatta da lamarin Ramadan, mai Annabi yake ce mana hadisi ingantacce wanda mun san shi, man sama Ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, man qama Ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wani aiki na alkhairi ana so ka halasto da lada. Ka san da cewa a duk lokacin da kai aiki ba kai fatar samun lada ba a cikin wannan aikin, baka da lada a sunnar Annabi Muhammad. Wannan ƙa'ida ce. Da za ka tsaye kai sallah, babu abin da ka halasto a cikin zuciyarka na samun ladar ruku'i, ladar sujuda, ladar tilawa, ladar kaza da kaza, haka za ka ƙara sallar kai dai ka yi sallah. Sallar kai ba, to amma lada gare ta ba za ka samu ba a wurin Allah, saboda babu kyakkyawar niyya. Shi yasa wanda zai karanta Alƙur'ani babu halasto da samun lada a wurin Allah, shi ma baya da lada a wurin Allah gabaki ɗaya. Wanda Allah ya gaya mana hatta da masu yin sallah dan mutane su gani. A cikin Suratul Ma'un Allah ya ce, fawailul lil musallin Alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Bani ya tabbata ga masallatan nan da suke kasancewa game da sallolinsu suna masu rafkana, ba sa yin ta a cikin lokaci. Sun kasance idan ma sun tsaye suna yin sallar dan ɗai mutane su gani ne. Halin munafikai kenan. Yura'una an-nasa bi a'malihim wala yadhkuruna Allah illa qalila. In za su yi aiki sai dan bi ganin idon mutane ne, kuma ba sa ambaton Allah gabaki ɗaya a cikin rayuwarsu. Idan sallah suka yi a cikin dare, an kwana ana qiyamul laili, tasbihi, karatun alqur'ani, safiya za ta yi su zo su dinga ba mutane labarin abin da suke yi. Man sama'a sama'a Allahu bihi. Duk wanda ya jadda mutane aikin shi, to Allah zai jadda shi abin da yake so ya jiya a wurin al'umma. Kuma duk wanda ya nuna mutane aikin shi, to Allah zai nuna mai abin da yake so ya gani a wurin al'umma. Ba a yabe ka ba ne za a yabe ka, ba a yaba maka ba ne za a yaba maka. Amma ina makomarka take? Allah ya ambata muna a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratul Isra'i, Allah yake cewa man kana yuridul ajilata.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مخذولا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
A cikin Suratul Kahfi, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin waɗannan ayoyin cewa a Suratul Isra'i da Suratul Kahfi, duk wanda ya kasance himma ta gidan duniya ne, aikinka kana yi ne don mutane su gani su yaba maka, kana hadda Alƙur'ani don a yaba maka, kana ciyar da bayan Allah don a yaba maka, kana taimakon bayan Allah don ka samu yabo a wurinsu, kana yaɗa karatukan addini don ka samu yabo a wurin al'umma, kana duk wani aikin alkhairi don ka samu yabo a wurin al'umma, ka samu shiga a wurinsu ba don Allah ba. Man kana yuridu al'ajila ta'ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. To abin da ɗin nan kake so ka samu yabon na wurinsu ba, Allah zai ji yadda kai wannan yabon, zai cika kunnuwanka, zai cika sasannin duniya ko ina a san ka gabaki ɗaya. Amma fa ka san da cewa lallai tabbas a lokacin da ka haɗu da Allah baka da wani masauki illa gidan jahannama, baka da wani sakamako illa jahannama. Saboda duk aikin da ake yin shi dan Allah, idan ka juyar da shi zuwa ga wani Allah, to baka samun lada a wurin Allah. Shi yasa Allah ya ce duk wanda ya kasance yana fatar haɗuwa da Ubangiji salon alun, to ya aikata aiki na ƙwarai, kada ya haɗa wani da Allah a cikin ibada ta. Idan za mu yi tarawihi mu yi dan Allah, idan za mu yi tahajjud mu yi dan Allah, idan za mu karanta alqur'ani mu karanta dan Allah. Idan muka je wurin tahajjud ko muka zo wurin tarawihi ko muka yi azumin Ramadana ko muka yi wata sallah a cikin dare ko muka yi wani tasbihi dan ɗai Allah ya biya muna wata buƙata daga cikin bukatocin gidan duniya, to wallahi azim wannan shirka ce ga Allah. Kuma wannan aikin Allah Maɗaukakin sarki ba zai baka ladashi ba. Ka saba wa Allah, ka yi kuskure cikin rayuwarka. Ka je tahajjud dan Allah, ka je tarawih dan Allah, baka nufin samun komai sai lada a wurin Allah. A wannan halin kana iya kai bukatocinka ga Allah, domin shi Allah mai bin bukatoci ne. Ya Allah, ka shigar da mu ka samu aiki dan ka ya rabbal alamin. Allah ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah ka tabbatar da mu akan imani da tauhidi. A nan za mu dakata insha Allah ta'ala, sai a gobe idan Allah ya sa muna cikin masu rayuwa za mu yi bayanin hanyar da idan mutum ya bi ta, babu ko shakka ita ke kai shi zuwa ga samun tsira, ya samu gidan aljanna.
Za ta bayyana muna muhimmancin addu'a, muhimmancin bin tafarkin waɗanda Allah ya yi ni'ima gare su. Ya Allah, ka sanya mu daga cikinsu. Allah ka tabbatar da alkhairi a cikin wannan unguwar tamu da sauran unguwannin Sokoto gabaki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki, ka saka ma kowa da alkhairi, buƙatocin mu na alkhairi Allah ka biya muna. Ya Allah, kuncin da yake damun mu Allah ka magance muna. Ya Allah, iyayen mu Allah ka ji kansu ka musu rahama. Waɗanda muke tare da su Allah ka ƙara musu lafiya, ka ƙara musu ƙarfin imani. Ya Allah, ka samu wanye da su a cikin kwanciyar hankali ya rabbal alamin. Allah ka tara mu tare da su a gidan aljanna firdausi. Masu kula da wannan karatun a cikin masallacin nan, tun daga limamai da ladanai da masu karatun gabaki da Allah ka saka ma kowa da alkhairi. Ya Allah, ka sa dan ka kawai muke, dan ikhlasi, ba dan riba ba, dan sum'a ba ya rabbal alamin. Allah ka hada kawunan al'ummar wannan unguwar ya rabbal alamin. Samarinta da 'yan mata Allah ka shigar da su. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya a cikin jihar Sokoto, ƙauyukan Sokoto. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Bala'uka da firgici da ke faruwa na hanyar 'yan bandits, ya Allah ka mana ƙarshen shi ya rabbal alamin. Allah ka sa albarka a rayuwarmu a duk inda muka saka wannan mu. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.